أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin godiya sun tabbata ga Allah Ubangijin talikai, mai kowa kuma mai komai. Tsira da aminci Allah shi tabbata ga manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi da sahabbansa da iyalan gidansa da duk wanda suka bi koyarwarsa har tashin kiyama. Yau yana cikin ranakun da muke ainihin karanta Alkur'ani mai girma tsakanin magariba zuwa isha'i a wannan masallaci mai albarka. Muna na cikin Suratul Mutaffifin a yanzu. Za mu tashi daga kan aya ta 14 ne. Allah ya bayana kan wato wanda suke tauye ma'auni ko wanda ake awo da mudu ko wanda ake aunawa da sikeli da kuma abin da ya kama da haka da kuma sakamakonsu, wanda masu rashin biyayya ga Allah, Allah ya ce littafin ayyukansu na cikin Sijjin. Wa ma adraka ma Sijjin, kitab marqum, wailun yawma idhil lil mukazzibin, alladhina yukadhibuna bi yawmiddin, wa ma yukadhibu bihi illa kullu mu'tadin athim. Idza tutla alayhi ayatuna qala asatirul awwalin. A duk lokacin da aka karanta musu ayoyi na Allah, sai su ainihin cewa tatsuniyoyi ne na mutanen farko. Suna cewa ai tatsuniya ne na mutanen farko aka rubuta ta, ake zuwa ake ma manzon Allah imla'i dinsa safiya da maraice. Qalu asatirul awwalin iktatabaha wa hiya tumla alayhi bukratan wa asila. Allati nazzalahu alladhi ya'lamu sirra fi samawat. Shi Alkur'ani wanda ya saukar da shi shine wanda ya san sirrin samai da kasai, Ubangiji subhanahu wataala. To nan ma bayan sun ce, bayan karanta musu ayoyin Allah, sai ce ai tatsuniya ne na mutanen farko. Sai ya ce kalla bal rana ala qulubihim ko.
بسم الله الرحمن الرحيم. كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون. ثم إنهم لصالو الجحيم. ثم يقال هذا الذي كنتم به تكذبون.
Na'am. Kenan da suka ce asatirul awwalin, tatsuniyoyi ne na mutanen farko, Allah ce kalla, a'a, ba haka ba ne. Bal, kalla bal, Ai al'amari ba haka ba ne kamar da kuke rayawa, ko kuma kamar da suke cewa Alkur'ani tatsuniyoyin na mutanen farko. To al'amarin ba haka ba ne. Ai laysa al'amru kama za'am, al'amarin ba kamar da suke rayawa ba. Wala kama qalu inna hadha alqur'anu asatir al-awwal, kuma ba kamar da suke cewa wannan Alkur'ani tatsuniyoyin na mutanen farko ba, ba haka ba ne, ba gaskiya ba ne. Bal huwa kalamullah, Alkur'ani maganar Allah ne, wahayi kuma wahayin Allah ne, wa tanzilihi ala rasulihi sallallahu alaihi wasallam, kuma saukarwarsa ne ga manzonsa, tsira da amincin Allah shi tabbata gare shi. Sai dai abin da ke faruwa da wayannan, wa inna ma ajaba qulubuhum an al-iman, sai dai an shamakance zukatansu daga barin imani ne, bihi, da Alkur'ani din, ma alaiha, saboda abin da ke kan zukatansu, min rinin ladhi qad labisa qulubihim, na tsatsa wanda ya riga ya lulluɓe zukatansu, min kasratil zunub wal khataya, saboda yawan zunubai da kurakurai. Zunubai sun yawa, don haka sai zukatansu ya zama ya samu tsatsa. Shi zai sai kalla bal, a al'amarin ba haka ba ne, rana ala qulubihim ma kanu yaksibu, ai tsatsa ne wanda ke kan zukatansu na dangane da abin da suka kasance suna aikatawa. Wannan shi ya hana su iman da Allah, kamar yadda Allah ya ce masu wanda suka zama kafirai, innal ladhina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Sai khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawa wa lahum azabun azim. Ai sai wanda suka kafirta daidai ne a kansu, ko ka yi musu gargaɗi ko baka yi musu ba, su imani ba, saboda Allah ya rufe, Allah ya sa khatimi akan zukatansu. Don haka imani ba zai shiga zukatan ba, fahimta ba zai shiga zukatan ba. Haka kuma wa ala sam'ihim, haka ma akan jinsu, saboda haka ko sun ji ba za su ji ji na karɓa ba. Shine wala takunu kallazina qalu sami'na wa hum la yasma'un. Kar ku zama tamkar waɗannan da suke cewa mun ji, amma ba su ji komai ba, saboda jin nasu ba na karɓa ba ne, ji ba na fahimta ba ne. Su haka akan zukatansu Allah ya sa, akan jinsu Allah ya sa dalma kan kunninsu, wa ala absarihim gishawa, haka ma akan ainihin idanunsu Allah ya sa wata yana yana haka, wanda ba su iya ganin gaskiya su karɓa ba. Don haka waɗannan sun karyata Alkur'ani saboda cikin zukatansu Allah ya, zukatansu ya yi tsatsa, ya lalata, ya kyakeshe dangane da abin da sun kasance suna aikatawa na zunubi da sabon Allah. Don haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadisi ya tabbata daga ainihin Abu Hurairah, hadisin Nasa'i kenan da Ibn Majah, inda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa lallai bawa, hadisin ya zo da ruwayoyi kamar guda uku. Akwai ruwa da ke nuna cewa innal abda idza aznaba dhanban, akwai kuma innal abda idza khata'a khati'atan, akwai kuma mai riwaya innal mu'min idza aznaba dhanb.
Kuma dukkansu sun inganta daga bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa lallai bawa ko mumini idan ya yi zunubi, sai a sa wani ɗigo baki a cikin zuciyan shi. Idan ya tuba da laifin, shi ke sha shafe shi, sai zuciyan shi ya koma aski kamar yadda yake fari. Idan ya kara laifin, sai a sake kara wannan bakin. Aka a waye gari, saboda zunubi ko yawan zunubi, sai zuciyan ya koma baki kirin, babu wani fari ko alaman fari a cikin zuciya. Sani bi sai fazalika qawlullahi ta'ala, wannan shine faɗin Allah ta'ala yake cewa: kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksubun. A'a, aya cikin zukatansu akwai ainihin ran, akwai tsatsa dangane da abin da suka suna aikata. Don haka Imam Hassan al-Basri ya ce ranan nan shine wa huwa zambi ala zambin, shine bawa ya ta zunubi akan zunubi, babu tuba, hatta ya amal qalb, har zuciyan shi ya makance, fa ya mutu, mutuwan sai ya mutu. To an yi ma zuciyan shi rana kenan. Allah ya kare. Zuciya ya fi ya zo kololuwar lalacewa kenan. Ashe yawan saɓon Allah ba tare da an tuba ba yana nisanta mutum daga ainihin ramar Allah, kuma yana kai mutum zuwa ga ainihin lalacewan zuciya. Sai zuciyan shi lalace, shi kenan kowane irin laifi bai shakka ya aikata su, baya damuwa idan ya yi laifi. Kaga babu alama imani kenan a cikin wannan zuciya. Domin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce a duk lokacin da kyakkyawan aikin da kai ya farlanta maka rai, sannan mummunan aikin da kai ya ɓata maka rai, to kai mumini ne, kana da alamar imani. Amma sai kai lokacin da ba baka damu ma da kai aikata laifi ba, ka saba ma Allah baka damu ba, to zuciya lalace kenan. Irin wannan zuciyan shine kalla bal rana ala qulubihim ma kan yaksibun. A'a, zuciyan ta kekeshe ne, ta zama tsatsa. Ka ko rodi man ta yi tsatsa, kaga ko an kankare shi bai fitar da shi daga wannan tsatsa. Saboda me? Ya kai ainihin kololuwar ainihin lalacewa. To haka zuciyan bawa ko mumin yake komawa a lokacin da yake gina laifi akan laifi, baya damuwa. To lallai akwai matsala. Allah ya kare. Sai kalla innahum, a'a, su dai irin wayannan mutane, irin wayannan bayi na Allah, an rabbihim, game da ubangijinsu, yau mai izini, a wannan rana, ran tashin kiyama kenan, lamahajubun, su abun shamakancewa ne, ba za su ga Allah ba kenan. Ai lahum yawmal qiyama manzil, wato su ran tashin kiyama suna da wani masauki, wa nazara sijin, sannan kuma masaukinsu shine wanda ake sa su a cikin sijin, wato aka ce littafin su yana cikin sijin. Thumma hum yawmal qiyamati ma'a zalika, sannan har ila yau Wanda suke aka sa cikin wannan, wanda aka ce littafin suna cikin sijjin, wato littafin mummunan ayyuka kenan. Duk wani aiki mummuna inda ake sa shi kenan, kama a ce ai inda ake ajiye fayil na masu munanan aiki, wurin ajiyan shi daban da wurin ajiya masu aikata kyakkyawan aiki. To kaga wani da littafin suna cikin wannan sijjin, suna tare da zamanto littafin su yana wajen. Wum yawmal qiyamati mahjubuna an ru'yati rabbihim. Su tare da wannan, su abun shamakancewa ne ran tashin kiyama game da ganin ubangijinsu, wa khaliqahum, da kuma mahalicinsu. Ba za su ga ubangijinsu ba, ba za su ga mahalicinsu ran tashin kiyama. An kare su daga ganinsa. Imam Shafi yana cewa wannan aya, kalla innahu ma rabbihim yawma idhin lamahjubun, yana cikin ayoyin da ke nuna dalili akan cewa mumunai za su ga Allah madaukakin sarki ran tashin kiyama. Kenan tun da an ce su za a shamakance su, kenan wannan ya nuna kenan mumunai na gaskiya ai za su ga Allah kenan ran tashin kiyama, su za su gan shi. Don haka shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce wujuhun yawma idin nadira ila rabbiha nazira. Wasu uskoki a wannan ranar suna aske saboda suna kallon zuwa ga magidinta. Kaga wujuhun, nan ce wasu uskoki, kenan akwai uskokin da su kuma ba haka take ba. Kamar ka ce wujuhun yawma idin musfira, wasu uskoki a ranar suna farin ciki. Sai aka sake cewa wa wujuhun yawma idin alaiha ghabar, aka kuma wasu uskoki a wannan ranar akwai kura a kanta. Kaga uskokin fajirai ke. Don haka wa kama dalat ala zalika al-ahadis siha, aka kuma akwai hadisin ingantacce mutawatirat, wanda kuke mutawatiri fi ru'yatil mu'minina rabbahum azza wa jal, wanda ke nuna cewa mu'minai za su ga ubangijinsu mai girman da kaka fi daral akhirah, a gidan lahira. Ru'yatul bil absar, gani da ido a farfajiyan kiyama. Don haka wannan ya tabbata cikin hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kan haka. Kuma ga ayan Alkur'ani wanda ya tabbatar da haka kuma, cewa lalle mumunai za su ga Allah subhanahu wataala. Amma waɗannan mutane, wato miyagun fajirai masu karyata ayoyin Allah, sannan masu tauye mudu su ci bayan Allah, Allah ya ce su game da Ubangijinsa wannan ranar za a sa musu hijabi, za a shamakanta tsakaninsu da Allah. Ai kalu yakshifu hijab, su kuma mumunai kuma za a yaye hijabin, abin da ya kare Allah. Fa yanzuru ilayhi almu'minun, sai mumunai su kalli zuwa ga Allah, wal kafirun, da kuma kafirai. Thumma yu'jabu anhu al kafirun, amma su kafirai za a sa musu shamaki tsakaninsu da Allah. Wa yanzuru ilayhi almu'minin, kuma mumunai kuma su kalle shi, su ga Allah. Kulla yawmin, kowane rana, kadata wa shi ya safiya da marice, aw kullama hadha ma'anahu, ko kuma dai kowane lokaci. Ta ce thumma innahum lasal jahim, sannan bayan haka su kuma masu ainihin shiga jahannama ne, wutar jahim ne. Thumma hum ma hadha hirman, sannan tattare da wannan hanin da aka yi musu daga ganin Allah subhanahu wataala, daga ganin Allah mai rahama, daga cikin yan wuta. To bayan wannan sai kuma a shigar da su wutan jahim. Bayan wannan kuma thumma yuqalu hadha alladhi kuntum bihi tukadhibun, sannan a ce da su wannan ita ce wanda kun kasance kuna karyatawa.
Ay yuqalu lahum dhalika ala wajhi takrih wa tawbih. Za ya gaya musu wannan akan ta fuskar ainihin zargi wa tasgiru da ainihin raini da kuma wata akir da kuma nuna ai wulaƙanta. Ana gaya musu wannan magana kamar ana tuhumansu ne cewa ai wannan wutan ita ce wanda kuka kasance a duniya kuke karyata. Allah ya kare mu. Na'am, kalla.
كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين. وما أدراك ما عليون. كتاب مرقوم.
Na'am.
يشهده المقربون. إن الأبرار لفي نعيم. على الأرائك ينظرون. تعرف في وجوههم نضرة النعيم. يسقون من رحيق مختوم. ختامه مسك. وفي ذلك فليتنافس المتنافسون.
Allahu akbar. Allah ce kalla, tabbas haka gaskiya ne. Inna kitabal abrari, lalle littafin masu yi wa Allah ta'ala da'a, masu biyayya ga Allah, su littafin su, wahum bi khilafil fujjar, su kaga yanzu sun zama daban da al-fujjar. Wancan an ce kalla inna kitabal fujjari, fajirai kenan, masu munana ladabi ga Allah. Nan kuma Allah ce inna kitabal abrari, masu yi wa Allah subhanahu wata'ala biyayya, masu da'a ga Allah, lalle littafin su lafi illiyin, tana cikin illiyin, ay masirahum ila illiyin, makoman littafin masu ainihin da'a ga Allah yana wani wuri da ake kira illiyin, shine sabanin kitabul fujjar alladhi fi sijjin, wani ke cikin sijjin. Kaga suna da bambanta, na masu biyayya na suna cikin sijjin, na masu rashin da'a ga Allah, na masu biyayya na suna cikin iliyin, na ainihin masu rashin da'a ga Allah littafin na cikin sijjin. Kenan iliyin shine ainihin wajen ajiye littafan masu yi wa Allah biyayya, kamar da sijjin shine ainihin matattara ajiye littafin masu yi wa Allah rashin da'a. Don haka littafin na cikin iliyin. Wasu suna cewa a iliyin ɗin nan fa daga ainihin uluwa ne, kenan wurin da ke zama madaukakin wuri, waje wanda ke da ƙololuwar matsayi. Wasu kuma suna cewa ai sama ta bakwai shi ne ainihin iliyin yake. Don haka Allah ce wa ma adraka, kai mai sauraro, me ya sanar da kai abin da yake kira da iliyin? Me ya sanar da kai da wannan abin da ake nufi da haka? Allah ce kitabun markum, wani littafi ne wanda yake markum, rubutacce. Yashhaduhu al-mukarrabun, mala'iku ainihin mukarrabai suna halartanta. Su suke halartar wannan iliyin, wato su rubuta ainihin ayyuka na ƙwarai na bawa. Don haka Allah ce innal abirara, Lalle masu yi wa Allah biyayya, masu da'a ga Allah, lafi na'im, suna cikin ni'ima. Kenan shine aljanna da sauran ainihin ni'imomi da ke cikin aljanna subhanahu wataala, aljanna Allah subhanahu wataala. Alal ara'iki, Allah suna kan ainihin ara, suna kin karaga, yanzurun, suna kallon juna. Ta'arifu fi wujuhihim, kana gane a cikin huskokinsu, nadratan na'im, wata gurbi aske na ni'ima. Ay ta'rifu idza nazarta ilayhim fi wujuhihim nadratan na'im, idan ka kalle fuskansu za a ga ainihin aske na annuri na ni'ima a cikin fuskokinsu, su ainihin masu da'a ga Allah kenan. Ai siffatu tarafatun, wato siffa ne wanda yake ainihin na ɗaukaka da kuma farin ciki. Za ka gansu, kai kana ganin kaga alamar ni'ima. Kamar ka wa idza ra'aytahum, wa idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. A wata sura daban, suratul insan, idan ka ga ka sake gani, za ka ga a fuskokinsu akwai wani irin ni'ima da mulki mai girma. So sun yi wa Allah da. Yuskauna min rahiki maktum, kuma ana shayar da su daga rahiki maktum, ai giya ne na daga cikin aljanna. So wannan kalmar rahik suna ne daga cikin sunayen giya, kamar da Abdullahi dan Mas'ud da Abdullahi dan Abbas da Mujahid suka faɗi. Za ka za a shayar da su wannan giya a matsayin jin daɗi, domin a ce gidan lahira na ana sha da ana ji daɗi, ba irin wanda ke bugar da hankali ba ne, baya rikitar da hankali mutum. A lazzatul sharibin, kaya ne na jin daɗi ga masu sha. Wannan Allah ya tanada ta domin ni'ima ga yan aljanna. Don haka yuskona min ra'iki maktum kin khitamuhu misk. Ai abin da ke gauraye giyan da shi kenan, abin mixture nashi daga misk ne, daga turaren almisk. Ai tayyibullahi lahum khamrun, wato Allah zai tsarkaka musu giyan. Fa kana akhiru shay'in ja'ala fiha misk, bima'ana khatama bi misk. Karshen abin da za a sanya cikin ta shi da misk ɗin nan. Don haka an cike shi da misk, shine giyan aljanna, khitamu miskin. Don haka Ubangiji subhanahu wata'ala sai ce wa fi zalika, a cikin wannan, falyatana fasil mutanafisu, wanda suke ainihin tsere wajen neman sa, to su ci gaba da ainihin gwagwarmaya wajen neman ainihin aljanna. Idan mutum zai rige-rige ya yi competition, to inda ya kamata ya yi shi kenan shine wajen neman aljanna. Sabiqu ila magfirati min rabbikum wa jannatin arduha samawati wal ard wa iddat lil muttaqin.
Ya ce ku yi rige-rige zuwa ga neman gafaran Ubangijinku da kuma neman aljanna, wanda aljanna fadinta kamar faɗin sama da kasa ne. An tanade ta ne ga wanda suka ainihin imani da Allah da ran tashin kiyama. Wani wuri sai an tanada ta ga masu tsoron Allah, alladhina yunfikuna fi sarra wad darra wal kazimina al ghaiza wal afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Don haka yuskawna min rahiqin maktamu misk wa fi dhalika falyatanafasul mutanafisun. Dangane da haka masu ainihin tsere don neman ainihin rahamar Allah aljanna, to su yi ta nema, su yi ta fafutukar neman sa, kar su yi wasa. Na'am, wa mizajuhu.
ومزاجه من تسنيم. عينا يشرب بها المقربون. إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون. فإذا مروا بهم يتغامزون. وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين. فإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون.
وما أرسلوا.
وما أرسلوا عليهم حافظين. فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون على الأرائك ينظرون. هل ثوب الكفار ما كانوا يعملون.
يفعلون.
هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون.
Na'am. Allah sai innal ladhina ajramu, lalle suka zama mujrimai, kafirai kenan, kanu min alladhina amanu yadhakun, sun kasance suna ainihin dariya ga masu imani. Ayyubar ta'ala al mujrimin, Allah yana labarta game da mujrimai, annahum kanu fi dar dunya, sun kasance a nan gidan duniya, yadhakuna min al mu'minin, suna yawan mu'minai dariya. Kamar da Allah ya ce zu'ina lil ladina kafaru la hayatu dunya wa yaskharuna min alladhina amanu wal ladina taqaw fawqahum yawm al qiyamah wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Wasu kafirta mujrimai sun kasance suna yi wa, wato Allah ya ƙawata wa mushrikai wannan rayuwa ta duniya, Allah ya ƙawata musu shi. Kafirai, duk kafiri Allah ya ƙawata masa son duniya. Har suke amfani da wannan wa yaskaruna min alladhina amanu, suke izgili ga mu'mini masu imani. Amma Allah sai tashin kiyama, walladhina takaw fawqahum, wanda suke ji tsoron Allah su suke sama da kafirai tashin kiyama da daraja da matsayi da komai. Shi yasa Allah ya ce lalle kafirai a nan sun kasance suna dariya ga masu imani. Ay yasta'bi'una bihim, suna yi musu izgilanci, sai talakawa ne, sai kaza ne, sai kaza ne. Wa yatakirunahum, suna wulaganta su. Wa idza marru bil mu'minin, idan suka wuce shudin da mu'minai suke, yataghamazuna alaihim, sai su dinga yi musu ainihin gamsu, su dinga yi musu ainihin suke yi da su. Wa idan kalabu, kamar da ake, idan suka koma zuwa ga iyalansu, wa idan kalabu ila ahlihim kalabu fakihin, idan suka juya zuwa ga iyalansu sai su juya suna masu takama da alfahari. Ai wa idan kalaba, ay raja haula'i al-mujrimun, wayannan mujrimin idan suka juya ila manazilihim, zuwa gidajensu, in kalabu ilaiha fakihin, sai su juya suna masu takama da alfahari. Don haka Allah ya ce wa idza ra'awhum, aka kuma idan suka gansu waɗannan mushrikan, idan suka ga mu'minai, qalu inna haula'i ladallun, sai ce ai waɗannan ai batattu ne, ai bi kaunihim ala ghairi dinahu, don kasancewansu akan ba kan addinin su suke ba. A ce wa ma ursilu alaihim hafizin, kuma ba aiko su su zama masu tsaro a kansu ba. Ai wa ma ba'atha haula mujrimin, Allah bai aiko wayannan mujrimai ba hafizina ala haula'i, don su zama masu kiyaye akan waɗannan mu'minai game da abin da suke gudanarwa na ayyukansu kuma ganganinsu. Su haka faman ishtagalu bihim wa ja'aluhum nasaba a'yunihim. So falam ishtagalu, ba su shagaltu zuwa gare su ba, suka sanya sun zama ainihin rabi na ainihin idanunsu, kamar da ake cewa iksawu fiha wa la tukallimunki innahu kana fariqun min ibadi yaquluna rabbana amanna faghfir lana warhamna wa anta khairur rahimin fatakhastumuhum sirriyan hatta ansawkum zikri wa kuntum minhum tadhakun, zuwa ƙarshen aya. Don haka wala hadha qala awun, don haka ne a nan Allah ya ce fal yawma, to a wannan yini, a wannan rana, yani yawmul qiyama, ran tashin kiyama kenan, alladhina amanu, wanda suka zama mu'minai, min al-kuffari, daga kafirai, ya da hakun za su rama wannan dariyar da aka yi musu. Dama jaza'u min jinsil amal, wato izgili da dariya suke wa mu'minai masu imani. To yau kuma ranar ramuwar mu'minai sun zo, shi ne ran tashin kiyama. Duk wani izgili wanda kafirai suka yi wa masu imani, to a ranan mu'minai za su rama dariya, za su rama izgili, za su rama komai da aka yi musu. Shi yasa lokacin da annabi ne yake sassaka jirgi, Allah ce lokacin da ya wuce ko ya majalisar suka wuce, lokacin da yake ƙoƙarin sassaka wannan jirgin, sai su ringa mishi dariya da izgili. Allah sai idan sun kasance suna maka izgili nan yanzu, to kai ma zaka rama nan gaba kamar yadda suke maka wannan izgili. Don haka bayan sun gansu, alhali ba aiko su zama masu tsaronsu ba, wa ma ursilu alaihim hafizin falyawma alladhina amanu min al-kuffari yadhakun. Don haka wannan ranan to mumunai ne za su ainihin ramuwa na zaginsu ko kuma izgili da ake musu, Kowa addini. Alal ara'iki yanzurun, suna kan ainihin karagar mulki suna kallo. Alal ara'iki yanzurun. Hal thuwibal kuffar, ala ce shin ashe ba saka wa kafirai ba ma kanu yaf'alun, abin da sun kasance suke aikata a duniya, Allah bai musu kaiya ba, an saka musu. Ai an saka ma kafirai aikin da suka san suna yi na izgili ga masu addini. Yanzu an rama aljaza'u min jinsil amal, sakamako dama yana tare da irin aikin da mutum ya yi na munana. Abinda muka tare ya Allah ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya fi mu. Wannan shine ƙarshen wannan sura, suratul mutaffifin. Insha Allah sati mai zuwa za mu shiga suratul Inshiqaq, shine za su samu shakkar ke. Na'am.